Wannan darajar taku ce. Amma abin da ike fin damunmu da ku malamanmu ga baki ɗaya ɓangarorin aƙidun shine kuwa, ya kuke riko da amanar da Allah ya baku? Ya kuke riko da amanar da Allah ya baku? Kun ɗora mu a wani gurbi mu mabiya, sai ku ringa tangal da mu nan, ku yi tangal da mu nan. Wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya faɗi sharrin wannan, wannan ya kawo aibin wannan, bayan irin darajojin da Allah ya baku. A waccan ayar ma fa ta aka yi mu biyu ku wa ulil amri, ku ne majibinta lamari. Amma malamin Izala ba shi da abun kushe illa malamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa ba shi da abun kushe illa malamin Izala. Bayan kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta imana me sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fa fasikanci ne, ya ƙasa kuwa ko da baki ko da harafi kafirci. Amma yau babu abin da ku malaman namu kuke ta fama da shi shine wannan ya je ya ta binkici ga faɗin da wannan ɗan wannan da isa ba da aƙidarsa ya ta binkici, sai ya san yadda zai ya ƙaryata faɗinsa ko ya san yadda zai isa shi a bala'i. Yana murna idan ya shiga bala'i, ko na hukuma ko bala'in mabiya ko bala'in menene. Kun manta mu al'umma fa, mu kiwon mu Allah i baku a hannunku. Wannan abin da kuke yi shine darasin kenan da kuke koya mana mu mabiya, wanda kuma kun sani wanda duk i cutar da wani ga abin da Allah ya faɗa. Cha'i wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Gashi dai ayar a Ahzab take. Ba a so a cutar da mumini da mumina. Manzan Allah sallama ce kada ku zagi zakara, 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 zakara. Me kai ka ƙoƙarin lalle sai ka tono dan uwanka ka faɗa aibinsa bayan dan uwanka ne? Almuslimu akhul muslim. An gaya mana, ku malamai kuke gaya mana, ba da aƙida ake musulunta ba, ba da aƙida ake bin Allah ba, ana musulunci ne da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Tsakanin wanda yake ɓangaren Izala da wanda yake ɓangaren ɗariƙa, gabaki ɗayan ku malaman mu kun yadda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana halatta aljanna. Haka yake hadisi. Har manzon Allah sallama ya kyari sahabi da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah, duk da sahabin yana cewa na kashe shi ne saboda dan ya faɗe ta ne dan ina dan gudun kan na kashe shi. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa, ka san abin da yake ransa. To wannan fa mai la ilaha illallah, saboda kai bakin ka kare mutuncin aqidarka, shi kake ƙoƙari ka aibata, ka ce wa Allah mai yawmul qiyamati. Wanda yake khamsu salawati, dan uwanka yana azhar, yana la'asar, yana magarba, yana isha'i, yana asuba, da irin yadda izo a cikin hadisin dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kake aibatawa saboda baya aqidarka. Mai azumin watan Ramadana kwana 29 ko kuma 30, shi kake aibatawa dan uwanka. Wanda yake zuwa in ya sami iko yayi aikin hajji a garin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fitar da zakka da tsarin da annabin ka gaya maka, wanda yayi imani da Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littattafan Ubangiji, yayi imani da kaddara da sharran da duk irin wannan imanan nan yayi imani da su, shi kake so ka tonawa asiri, har kake murna in ka ji shi da wani aibu, har kake tsokanowa shiga bala'i. Ya zaka ce Ubangiji yawmul kiyama? Wanda a karatu ka sani dai shi aibata wani fita ne daga da'ar Ubangiji, fita ne daga da'ar Ubangiji. Shi ko duk wanda ya aibata wani zai zo a kiyama muflas, wanda za a yi gwanjan aikinsa. Gashi malami ya fi hatsari, dan manzan Allah ta yi wailul liman alima summa la ya'mal. Azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai aiki da shi ba. Ku duba dai inda kuke kaɗawa, ku duba inda kuke kaɗawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ku, haka Annabi ya ce ku yi mana, haka Allah da manzan Allah ya ce ku yi mana. Kullum wanda yake aqidan nan yana ganin wancan kafiri ne, wanda yake waccan aqida yana ganin wannan kafiri ne. An farka mu, Ku sani masoya Annabi, ku sani al'ummar manzan Allah, ku sani al'ummar manzan Allah, wallahi kuna jawa addinin baraka, kuna farka shi, kuna ja mana raini da kyau. Na me ba za ku haɗe kanku ba? Me haƙƙin musulmi akan musulmi? Haƙƙin da Annabi ya faɗa guda biyar a ciki fa, a ciki da i faɗa ta har ka neme shi ka bashi nasiha. Ba abokai ba ne ku malamai? Ko sai sababin duniya za ku zama malamai? Sai sababin duniya za ku zama malamai akan shari'a kuma ku hallakar da mu? Wallahi hakkinmu yana kanku. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa wa kullu ra'in allazi lam yarham ra'iyatahu lam yashim ra'ihatal janna. Duk wanda aka bashi kiwo bai ji tausayin abin da aka bashi kiwo ba, Annabi ya ce ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Mu kiwon mu aka baku ku malamai. Ku ringa kula da mafahumin magana in za ku gaya mana, kuma ku dinga kula da mustawar ɗalibai, mu ɗalibai, irin maganar da za ku gaya mana. Ba duk kalma za ka ɗauka ka ɗora gurin wanda ike ba zai fahimce ta ba. Ilimi wani abu ne mai tsada, Allah i baku don ku shiryar da mu. Ya kuke ɗora mu akan haka? Da me za ku fuskanci Ubangiji? Gashi dai duk mai kiwon da lam yarham ra'iyatu, baya jin tausayin wanda yake kiwon, lam yashim ra'ihatal janna, ba zai kashanshini kanshin gidan aljanna ba. Da malaman ɗariƙa da malaman izala gaba. Mu kuma abin da ya cika ƙasarmu shine mabiya izala da mabiya ɗariƙa. Mu kuna ta kaɗa mu, an mai da matasa da samari mahaukata. Sai a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, sai mutum ya da ya ji wani hadisi na ɗan Abdullahi sai kuma ya jigum, ya ce to me yasa malaman nan suke mana haka? Idan so kuke mu shirya mana, ku fitar mana da wani hanya ta ilimi ba ta gaba ba, ku fitar mana da hanyar daidaito ba ta aibata juna ba, ku fitar mana da hanyar za mu daidaito ba inda ake ba, ba ta aka yi ba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izatil hasana. Mafaɗi ma cayi ifa almashi ta fa innaka maghfuru duna ishraki billahi wal ibrari bin nasi. Duk abin da kai Allah zai ma gafara. Kakka tara Allah da wani, sannan kada ka cutar da wani. Wannan cutar da addini yake, wannan cutar da addini yake. Da ka buɗe social media kullum sai ka ji wane yana ƙoƙarin ya tona asirin wane, wannan kuma yana ƙoƙarin ya faɗi sirrin wane, wannan yana har murna ake yau ga wani babban abu ya faru. Sai ka can an ta dukan ma'abucin la ilaha illallah an kashe shi, can an ɗaura ma'abucin la ilaha illallah, nan na murna, nan an me. Ku tuna abin da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ca'i a'udhu billahi min qaumin idza sami'u sharran adha'uhu wa idza sami'u khairan asarruhu. Ca'i ni dan Abdullahi ina neman tsari da mutanen da duk sanda suka ji sharri za su watsa shi, in sun ji kuma khairan sai su shiru, ba za su faɗa ba. Ba ruwana da in kyara aƙidar kowa, ni ma ta kaina nake kiran ku nake, ƴan uwana masoya Annabi musulmai, ‘yan uwa na nimu almajirai mai hattara, malamanmu kuma su gane, su daina jefa mu a ramin da ba zai fita ba. Kai ka zo a ce a kiyama an zo an tashe ka muflasi, ana watsi da aikin da kai, kuma ku ga aikin da aka sa ku. Me ya ce muku malamai? Ta yi wata awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullah. Ku ji tsoron Allah. To wata awanu alal birri, ku taimaki junanku bisa bin Allah. Taimakon juna ne kan bin Allah. Ka ringa ƙoƙarin sai ka kafirta ɗan uwanka, ka dinga ƙoƙarin faɗar aibin ɗan uwanka. Wani malamin tun kana tsamtar na Allah da Annabi ne, sai ka ji ya koma ba abin da ya dame shi da umarnin Allah da Annabi, a abin da ya dame shi aqidarsa, ya zai ya kare ta. Ku kuma mu kuma mabiya almajirai, in ma hallaka za mu je mu hallaka, sun kaɗa mu. Man ku tuna fa, wallahi in kuka cutar da mu Allah ba zai bar ku ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ayyumar rajul atahu Allahu al-ilma fakatamahu aljamahu Allahu yawm al-qiyamati bil ijamin minan nari. Duk mutumin da aka bashi ilimi sannan ya ɓoye, bai aiki da shi, bai rusar da shi ba, za a rataya masa linzami daga linzamin wuta a jashi zuwa ciki. Ku tuna Ubangiji fa abin da ya faɗa: wala nasa'alanna allazina ursila ilaihim wala nasa'alanna al-mursalin. Lalle mu da aka aiko da manzanni sai an tuhume mu, sai kuma an tuhumi su ma manzannin bai suka su sun gama sun isar ma'asumu ne, masu girma ne dukkaninsu. Amma ku malamanmu ku tuna, ku tuna Da abin da kuke ɗora mu da kuma irin abin da za mu girba yawmul qiyamati in mun tashi gaban Ubangiji. Ai Qur'ani ca'i wal asr, sai ce innal insana lafi khusr. Al insana, al insana, wala Allah ba ni almajirin ba, ta yi umumi, ta yi ai gama kowa, ta yi al insana ice lafi khusrin, ina cikin taɓewa, illal ladzina amanu wa amilus salihati. Sai zo magana ku wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabari. Ina ƴan uwantakar muka batta? Ina ikhwa din muka batta? Kuma ina muka bar faɗin manzon Allah ca ike mana fa al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Khairul muslimi, mafi alkhairin musulmi, man salima al muslimuna min lisanihi, wanda ya kuɓuta daga harshen musulmi dan uwansa, bai zage shi ba, bai aibata shi ba, bai cutar da shi ba. Sai ka ji abu ɗan ƙanƙani ana ta yayata, ana cutarwa. Ni dai barka da sallah nake muku da wannan shawarwarin. Idan mutum na da hankali, to bin gwadaban Allah da manzon Allah yake yi. Idan kuma mutum cutar da kansa yake, to zai tashi fi khusri. Abinda Allah ya gaya mana da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai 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 mu lura da shi. Kuma malaman ilimi gaba ɗaya suna lura da cewa aibata musulmi yana daga cikin kaba'ir, ina cikin manya-manyan zunubi, aibata ɗan uwa musulmi. Amma da za mu ji mu kiyaye, Allah ya mana gafara zai yi. Do Allah, do annabi, malamanmu, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Da me kuka bambanta da kuke wannan fada? A fa lallagowa ɗan ƙanƙanin ganye ne na bishiya ba kuka bambanta ba. A kai kuka bambanta, shikenan. A zaka kai kana zagin shehunsa, me ya maka? Yana kabari, laifi yayi, to ka ba ruwanka. Wala tazuru waziratun wuzra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kai kana zagin malamin sa, shi ko me ya maka? Ya shuka alkhairinsa, ya koma ga Allah. Shi ma din dai wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara. Abin da ya shi zai gani. Kai kirawo ku haɗa kanku. Wannan nukuda da ake amfani da kun ga za ta cutar da mu, mu danne ta, mu batta. Wannan abu da kuke ciki da kuma bashi zai cutar mu, danne mu, ku dora mu akan hanyar gaskiya shine kawai. Amma ku daina wasa da hankalinmu, har mutum ma ije ya ridda ya bar addinin saboda kace na ce ɗinku. Kuma ku kuna tsammanin wai gwaninta kuke, to burge mutum kuke, ba burge Allah yake auke ba. Shi ko ifa na faɗi tabban li ɗalibin duniya sana ilaiha sababa la yastafiqu garaban walau li fardi sababa walau dara lakafahu mimma yarubu sababa. Ba komai ba ne a duniyar illa ruɗi ce, ba wani abu a cikinta illa ruɗi. Ya kamata mu farka, mu san haƙƙin Ubangiji a kanmu. Wallahi sai mu koma ga Allah lami lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.